Yanzu Malam Isu, na ga akwai 'yan Nijar, duk da ka ce Nijar ba mu da hulɗa tsakaninmu da waɗannan kamfuna ko wata yarjejeniya da za ta ba da dama a samu albashi daga waɗannan kafafe ko kuma har a samu wannan kyauta. To ya aka yi ina ganin wasu shahararru daga Nijar suna samun wannan kyautar?
To masha Allah, Malam Awal. Mafi yawanci yanzu akwai wani sauƙi kaɗan wanda an ka samu, amma sauƙi ne wanda kuma yana tare da wata 'yar wahala kaɗan a cikin shi. Na farko, idan dai kana so ka samu, ka fara samun biya, kana aiki da kafar sada zumunta, kana so ka fara samun biya, na farko abin da ya kamata ka yi, ya kamata a ce wannan tashar taka ta kai mabiya 1000 nan da kuma awa 4,000. Shine mataki na farko.
Masu saurare da bibiyar wannan kafa ta Dandalin Taurari TV da ke yada shirye-shiryenta akan shafuffukan sada zumunta irin su YouTube, Facebook, TikTok da ma WhatsApp. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a tare da ku a cikin shiri na musamman, shirin da muke gabatarwa mai taken Matasanmu a Yau. Shirin Matasanmu a Yau shiri ne da yake tattauna batutuwan da suka shafi ci gaba da ma ƙalubale na rayuwar matasa a yau. Kamar yadda muka saba tattaunawa tare da ɗan uwa Malam Yusuf. Malam Yusuf, barka da shigowa wannan zaure.
Barka dai, Malam Awal.
Ina fatan kana cikin ƙoshin lahiya, Malam Yusuf.
Alhamdulillahi, Malam Awal.
To, kamar yadda kowane shiri yake da maudu'i, haka wannan shirin namu na yau yake da maudu'i. Maudu'inmu shine me ake nufi da kafofin sada zumunta.
To masha Allah, daga farko assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu.
Wa alaikum salam.
Na gode da wannan tambayar, Malam Awal. Abin da ake nufi da kafofin sada zumunta su ne waɗansu kafofi ne wadda aka yi su domin a sauƙaƙa ma mutane hulɗa da kuma yin wasu ayyuka. Zan iya cewa an yi su ne domin a haɗa duniya gaba ɗayanta. Tunda yanzu misali idan ka ɗauka, idan aka ɗauki kafar sada zumunta irin ta WhatsApp, kafa ce wadda take ba da dama duk wanda yake kowace ƙasa ta duniya zai iya magana da wani wata ƙasa ta duniya, wanda yake saɓanin irin na da wanda za ka isko misali mun ka ɗauki appel, ba ka iya yin appel da wanda yake Amurka ba tare da ka kashe kuɗaɗe masu yawa ba. Mai misali ta WhatsApp za ka gani ko da dala 20 ɗinka za ka iya yin appel kai tsaye ka ma ga mutumin ko kuma ka yi mishi magana ko a wace ƙasa yake ta duniya.
A taƙaice za ka tattauna da mutum a duk inda yake a cikin sauƙi kuma da farashin da bai taka kara ya karya ba.
Ba. Kenan su wannan kafofin sada zumunta an yi su ne domin a haɗa jama'a gaba ɗaya na duniya a waje guda, kamar irin su misali YouTube, za ka iya gani abubuwan da ake yi a Amurka an tallata su, wanda yake Afirka ya gane su ba tare da ya tai Amurka ɗin ba.
Na'am. Malam Yusuf, a taƙaice idan mun ɗauka ƙaƙaita, in an ce kafa ta sada zumunta ana nuhin globalizan duniya ga baki ɗaya a haɗa ta Waje ɗaya.
a waje ɗaya.
To idan mun ɗauki wannan ma'ana, to su kafafen sada zumuntar suna da bambanci. Kamar misali za a ce YouTube, za a iya cewa Facebook, a ce TikTok, a ce WhatsApp, a ce Telegram. To menene bambancin wa'annan kafafen da sunayensu daban-daban?
To masha Allah, su wannan kafafen na sada zumunta bambancin su ya danganta daga kaman yaya ne aka yi wannan kafar. Misali yanzu idan kamar yadda ka ce, idan muka ɗauka YouTube, Facebook, TikTok da WhatsApp. Misali shi YouTube kafa ce wadda kawai ake tallata bidiyo ka.
Irin bidiyo masu tsawo wannan ko wasu fina-finai, ita kawai kafa ce an yi ta don saboda tallata bidiyo. Shi kuma Facebook kafa ce wadda an yi ta saboda mutane su zo su tattauna, mahi yawanci kamar irin a rubuce hakan, ko kuma a tallata waɗansu bayanai ko wata jarida ko wasu fotuna. Mahi yawanci Facebook wannan waje ne ta hi ba da ƙarfi. Misali, in ka ɗauka irin su TikTok, su kuma kafa ce wadda an yi ta ita ma don a tallata bidiyo mai wanda yake da bambanci da irin na YouTube. Kamar misali, YouTube kafa ce wadda an ka ɗauki bidiyo mai tsawo, ita kuma TikTok bidiyo ne ɗan guntu.
Irin bidiyo mai awa 2, awa 3, duk za a iya samun
za ka iya samun su akan YouTube. Duk da ko akan TikTok kana samun wannan bidiyo kan me, amma ita TikTok ta hi ba da ƙarfi ga irin 'yan guntayen bidiyo ka wanda ba su wuce minti 1, minti 2 ba, kuma bidiyo na wanda yake tsaye, wanda ko a tsaye a cikin salaka za ka iya kallon shi. Duk da kowanne cikinsu yana baka damar ka tallata bidiyo mai, amma kowa ya san cewa a TikTok in ka zo, bidiyon za ka isko 'yan guntayen bidiyo ka ne, shi kuma YouTube bidiyo ka ne masu tsawo. Misali, voilà, shi WhatsApp shi ko an yi shi ne saboda mutane su tattauna tsakankanin su, su yi kira, su ga junansu ba tare da sun kashe waɗansu kuɗaɗe, tunda kaga ai yanzu baka, kawai na ce can farko, baka iya kiran mutum daga misali Niger zuwa America da telefon ɗinka na salula ba tare ka kashe kuɗaɗe masu yawa. Mai da WhatsApp ko da dala 20 ɗinka sai ka yi kiran shi, ku yi magana da shi, ko kuma shi turo maka fotunan ka gani. Ka ganin kenan kowace kafa an yi ta ne bisa ga irin tsarin ga aikin da ya kamata a ce an yi da ita.
Na Malam Yusuf, muna magana ne akan abin da ya shafi rayuwar matasa, kuma akwai abubuwa da yawa da wani bi za ka samu ɓangaren malamai da ma uwaye suna kokawa da yaran suna ɓata lokaci a kan wa'annan kafafen sada zumunta. Za ka ga yaro zai iya kaiwa ƙarhe 2, ƙarhe 3 na dare ba tare da ya yi kwana ba, ko ya wuni ma salula tana a hannun shi. To uwaye na yawan kuka da wannan, shin da gaske ne zai iya haifar ma yara da matsala, ko kuma akwai wasu abubuwa saɓanin yadda aka fahimta?
To ka san, Malam Awwal, shi dukkanin abu na duniya, ko kanin ma mu iso wajen kafofin sada zumunta, dukkanin abu na duniya idan ka huce ka'idan shi yadda aka ce a yi shi, dole sai an samu saɓani. To su wannan kafofin sada zumunta, duk lokacin za ka iya cewa za ka kasance a saman su a kowane lokaci, to tabbas suna taɓa lahiya kuma suna taɓa ƙwaƙwalwa. Yanzu misali ka ɗauka yaro wanda zai iya zuwa a ce ko da yaushe yana kallon TikTok, to wannan abun zai zama a cikin kai ne. In an ce ma yaro ya samu shekara guda ko da kowace rana yana kallon TikTok ko kuma yana kallon wani Facebook ko YouTube, to tabbas wannan abun zai zama mishi jini yadda gobe ba zai iya zama dole dole sai ya shiga ba. Mahi yawanci wannan kafofin za ka gani abubuwa ne ake na ba da dariya, abubuwa ne wanda ko da a ce kana cikin aiki ko ranka yana ɓace ma, idan kana yawan wannan bidiyo kan ka huce, ka huce, ka huce, ka huce, za ka gani a za ka yi cimma wani abu wanda zai saka dariya ko zai saka nishaɗi. To wannan abun yana ɗaya daga cikin abubuwan da ƙwaƙwalwa take amfani da su. Dukkanin abun da ka rige ka saba da shi, ka saba da shi, ka saba da shi, to da duk baka shi za ka isko an samu matsala sosai. To wannan kafofin sada zumunta suna da illa sosai har dai ga yara. Yanzu misali ka ɗauka yaron zai gurin ini saman telefon, wannan na daidai banda kuɗin zai kashewa na data da zai isa a cikin wayar shi. Na biyu, akwai wannan haske na salula da yake shiga cikin idanuwan shi. Na uku, wani yaro ko da ma a ce idan yana yayi concentrate saman salula, yana nan kallo, yana ta duddubawa, ko da ka kira shi kana so ka tura shi, tana yiwuwa bai ma jin ka. Wannan su salulan idan kana kallo, wannan haske nata da yake shiga cikin idanuwa yana taɓa lahiyar idanuwa kuma yana taɓa lahiyar ƙwaƙwalwa. Kenan ka gani ga dai yara, ba ma ga yara ba, ko kai babba idan ka ini saman telefon, kai sati guda kana kallon wannan salulan ko da wani lokaci, kai kanka za ka ji cikin idanuwanka akwai abubuwan da vraiment akwai matsala dai. Kenan ya kamata iyaye su kula da irin yadda 'ya'yansu ya kamata su yi aiki da wannan kafofin sada zumunta. Kuma kamar yadda kuka sani, a wannan kafofin sada zumunta akwai sassa wanda ya zamanto sassa ne na matsala. Menene matsala? Yau akwai sassa wanda ake sa bidiyo kan da bai kamata a ce yaro ya kalla ba. Kenan ya kamata a ce an yi taka tsantsan nan saboda ana samun lalace tarbiyya daga irin waɗansu bidiyo da ake kallo. Tunda wata rana na ji an ba da wani labari da wani yaro ya gani wani ya rataye kai ne shina shure-shure, shi ma sai da ya zo ya gwada. Ba dan Allah sa akwai mutane kusa ba, kaga da ya kashe kai ne.
Kaga wannan abubuwan da suna da illa bisa shi yaro bai san menene abun.
Bai da mataci da zai tace wannan ba daidai ba ne, wannan daidai ne.
Kaga kenan akwai illa sosai a cikin wani abu. Ya kamata iyaye su kula da yadda yaran su ya kamata a ce suna aiki da su wannan kafofin na sada zumunta.
Kenan ga a taƙaice wannan yana nuna muna cewa idan ka ɗauki tunaninka kacokam ka ɗora shi a bisa salula ko a bisa bibiyar wa'annan kafofi na sada zumunta, ƙwaƙwalwar taka za ta mance da jikinka ta koma amfani
da wannan kafofin na sada zumunta.
Kenan a taƙaice za ta iya cutar da lahiyarka kuma za ta iya rikita ƙwaƙwalwa, yadda ka ce za a iya samun matsalar yauwa. To madalla Malam Yusuf, a kowane al'amari in aka ce akwai sheri to za a iya samun alheri, in an ce akwai alheri za a iya samun sheri. Shin wannan kafofin akwai ta huskokin da suke da amfani?
Eh, sosai ma Malam Awal. Yau kafofin sada zumunta suna da amfani sosai. Misali idan muka ɗauka amfani na farko, kafofi ne wanda yau sun ba mu daman mu san abubuwan da suke kasancewa a waɗansu ƙasashe ba tare da muna cikin wannan ƙasashen ba. Amfani na biyu shine wannan kafofin sada zumunta sun sauwaƙa muna wata rayuwa wadda can lokacin da babu su rayuwa tana da wuya sosai. Idan muka ɗauka irin su WhatsApp, ya sauƙa mana rayuwa wajen kira ko kuma ganin ɗan uwanmu a duk inda yake can.
Da gayyace-gayyace.
Yanzu misali idan ka ɗauka da idan mutum aka ce ya tahi balaguro ko ya tahi neman kuɗi a waɗansu ƙasashe, baka damar da za ka gane shi ko ka yi magana da shi sai dai idan ya dawo ko shekara nawa zai, wani zai shekara 3, shekara 4, shekara 5 can ba tare da ya ga ɗan uwa ya ji labari ne ma. Amma kaga tare da WhatsApp yau duk inda ɗan uwanka shike a duniya zai iya maka magana ka ji shi, ya kira ka ma ka ji shi kai magana shi, ko kuma ya kiran ka gaba ɗaya kana ganin ne shi na ganin ka. Kaga ya sauƙa muna. Idan muka ɗauka irin su Facebook, kafofi ne wanda sun ba da damar yau idan kana da wani abu wanda kake so ka saida kana cikin Nijar inga za ka iya tallata wannan abun a cikin Facebook, wanda yake Amurka gani idan yana so ya saya. TikTok ma haka nan. Yau ma idan ka ɗauka yau TikTok ta ba da dama yau Nijar da aka yi wannan abubuwan na 26 ga watan Yuli. Ka gani yau mutane da yawa sun fahimta da cewa su turawan sun gani yadda 'yan Afirka suke huɗu bidiyo suna nuna cewa sun gane yanzu can farko ashe angulu da kan kaza ne ake musu. Kenan ka ganin ya ba da daman mutane sun tura saƙonninsu Sun isa ga inda ya kamata a ce sun isa, kuma kowa ya fahimta tun da yau wani zai yi bidiyo ya kwatanta mu wani, a ai ga da abu, ga da abu suke, ga da abu suke, ko da cikin ƙauye suke, inda akwai data da zai, inda akwai service din samun data sai ya gani, a kai ashe abin ga hakan gana, a abin ga hakan gana.
Saƙonninsu sun isa, kuma sun isa.
Kenan kaga ya taimaka an waye mutane kanu sosai. Idan muka ɗauka YouTube, shi ma wata kafa ce wadda take ba da dama a tura bidiyo ga sunan su ma irin na yaya ne ya kamata ya abu kaza. Misali da yawa sun iya daho abinci ta hanyar YouTube, su kalla su gani a abinci ga da ake daho shi.
Koyarwa kenan.
Koyarwa,
Akwai azuzuwa na koyon darussa daban-daban
a cikin wannan kafa ta sada zumunci. To babban alherin da ake samu a cikin wannan kafofin na sada zumunta shine wannan kafofin dukkan wanda suke dora bidiyo a saman su suna samu wani alheri a cikinsu, domin wannan kafofin dukansu suna iya biyan ka kuɗi idan kana ɗora bidiyo a saman wannan kafofin. Kenan wannan shine a babban alheri mai wanda mutane da ba sani ba. Yanzu a ko da wanda suke kallon TikTok suna ganin cewa a TikTok nan ka zo ka kalla ne, ka kalla, ka kalla, ka wuce kawai shine, amma ba su sani cewa TikTok in ma kai ma idan kana yin waɗansu bidiyo ko ba da ma na shirme na, in dai mutane suna kallon su kuma suna kana yin abun da yake birge su, za a iya biyan ka kan wani abun da kake tallatawa.
Malam Yusuf, ana maganar a sa mega in ji mu Faransawa, a sa mega ai kallo, kuma kai ka ɗauko wata magana na cewa a TikTok kin ma ko kuma YouTube kin ma suna iya biyan mutum. To wannan maganar sai za ta iya zaƙulo wani bincike. Kamar yaya TikTok za ya biyan mutum alhali shi ne yake amfana da shi, ko kuma YouTube ko Facebook da sauransu?
Masha Allah Malam Awal, wannan tambayar na ji daɗin ta sosai, saboda abu ne wanda mutane da yawa ba su san da cewa wannan kafofin sada zumunta suna biya ba.
Menene dalilin da yasa mutane ba su san ko wannan kafofin na sada zumunta suna biya ba? Saboda a nan ƙasar mu ta Nijar har yanzu ba mu da wata yarjejeniya wadda ta ce wannan kafofin sada zumunta za su iya biyan mu a cikin wannan ƙasa. Dalilin yasa mutane ba su sani ba kenan, amma suna kallon TikTok, suna kallon YouTube, suna kallon Facebook ba tare da sun sani cewa ana biya ba. Me a waɗansu ƙasashe ana biyan sosai duk wanda suke ɗora bidiyo ko fotuna akan wannan kafofin. Misali, idan ka ɗauka irin ƙasashe irin su Najeriya, irin su Ghana, irin su Senegal, a nan kusa kusa gare mu, ƙasashe ne wanda 'yan ƙasa idan suka ɗora bidiyo a saman TikTok ko a saman YouTube, dukansu ana biyan su. To kenan ka gani, mu nan ga abun da za mu iya cewa matasa su san da cewa wannan kafofin na sada zumunta da suke ta ɗora, da suke ta kallon bidiyo, su ma idan suka kana kallo, ka kalla don saboda ka samu wata
dubara ko kuma wata hikima wadda kai ma za ka amfana.
Kai ma za ka amfana, ka zo kai ma ka yi bidiyo kan za ka yi tallata domin kai ma ka samu wani abu, ba wai kai ta kallo kana bata data ka ko in ce mega ka gaban zagayoyi ba.
Akwai wani allo ko in ce abin da ake ce ma trophée yake da Faransanci ko, wanda YouTube ne ina ganin take rarraba ma wasu shahararru, zaka ga wasu 'yan wasa ko wasu mawaka ko wasu maraya. Wai me ake nuhi da wannan kyautar da YouTube take badawa?
So masha Allah, wannan kyautar da YouTube take ba da, kamar a ce idan aka yi wasa ne a cikin 'yan wasa, ana cewa wane ya ci kofi. To wannan kofi kenan. YouTube tana da wasu ƙa'idodi wanda idan aka ce ka kai mabiya 100,000, to wannan trophy ɗin za a turo maka shi. Idan ma a ce garin ku ƙarƙashin sabara yake, can inda babu kowa, idan dai har YouTube ta san da zaman ka, to sai ta turo maka shi wannan shaida cewa a wane ya kai mabiya 100,000, wannan abin a yaba ne.
Kenan ita yanzu ta kulla alaka da kai saboda ka cika babban mamba a cikin
Babban mamba. Amma mutane da yawa suna kai mabiya 100,000 ba tare sun samu wannan shi allon shaida ba. Menene dalili? Dalilin shine duk wanda bai da wata alaka, ƙasa ku bata da wata alaka da YouTube, ko da YouTube ta so ta turo ma wannan trophée ɗin, in dai habba kana da wata hanya wadda za ta iya turo maka wannan trophée ɗin ba, to ba za ka same shi ba. Kenan kamar yadda na ɗauka ne, kamar yadda na ce ne, misali, wannan ita hanyar ta samun kuɗi a cikin ƙasar mu ta Nijar. Yanzu mutane da yawa suna ga dan ka'idar YouTube shine ka samu mabiya 1,000 da kuma awa 4,000 na kallo a saman YouTube. Daga wannan lokaci YouTube za ta fara biyan ka.
Awa nawa?
Awa 4,000 da kuma mabiya 1,000. Daga nan YouTube za ta fara biyan ka. Me yanzu misali kanin YouTube ta fara biyan ka, dole akwai matakai wanda ya kamata a ce ka bi kamin ta samu ta fara biyan ka. To wannan matakan shine, na farko, dole na sai ƙasar ku ta kasance ɗaya daga cikin ƙasashe wanda ita YouTube take da alaƙa da su. Kamar misali in ka ɗauka ɗan Najeriya da ya fara tallata bidiyo kan da ya kai mabiya 1,000 nan da kuma awa 4,000 ɗin nan, daga nan zai iya fara samun kuɗi na YouTube idan ya yi kiran waɗansu account account wanda ya kamata a ce ya yi kiraye. To yanzu mu da Nijar ba mu da wannan.
Kenan kamar in ya buɗe shahuhukan da ya kamata ya buɗe, ya samu adadin da ake so, kuma zai samu biya.
Zai samu biya.
Yanzu Malam Isu, na ga akwai 'yan Nijar, duk da ka ce Nijar ba mu da hulɗa tsakaninmu da waɗannan kamfuna ko wata yarjejeniya da za ta ba da dama a samu albashi daga waɗannan kafafe ko kuma har a samu wannan kyauta. To ya aka yi ina ganin wasu shahararru daga Nijar suna samun wannan kyautar?
To masha Allah, Malam Awal. Mafi yawanci yanzu akwai wani sauƙi kaɗan wanda an ka samu, amma sauƙi ne wanda kuma yana tare da wata 'yar wahala kaɗan a cikin shi. Na farko, idan dai kana so ka fara samun biya, kana aiki da kafar sada zumunta, kana so ka fara samun biya, na farko abin da ya kamata ka yi, ya kamata a ce wannan tashar taka ta kai mabiya 1,000 nan da kuma awa 4,000. Shine mataki na farko. Idan ka same shi, na biyu shine dole sai ka cire wannan tashar taka ko wannan kafar taka daga Nijar, ka sa ta a cikin ƙasa wadda take da alaƙa da wannan kafar. Misali, mu ɗauka irin su Najeriya, su Ghana, su Senegal da su Ethiopia, duk ƙasashe ne. Dole sai ka cire wannan tashar taka daga cikin Nijar, ka sa ta a cikin ɗaya daga cikin wannan ƙasashen.
Abu na uku shine sai ka yi buɗe wani shafi wanda ake ce ma account na Google AdWords. Kenan wata kafa ce wadda take kasance tsakankanin YouTube da mutumin da yake da wannan kafa da kuma bankin da za a turo ma kuɗi. To, kanin ka kai ga buɗe wannan account ɗin, dole sai ka ce kyau duk wancan ƙa'idodi da na gai.
Shi kaman dandalin yarjejeniya ne tsakaninka da kamfanin.
Da kamfanin. Voilà. Kenan yanzu idan aka ce ka kai dukkanin wannan ƙa'idodin ka kawo su, shi wannan Google AdWords, mutane da yawa suna yin wani kuskure, sai su ce a to tunda ba a samun biya a cikin ƙasar Niger, in na tashi buɗe wannan account na Google AdWords bai kamata in sa sunan ƙasa ta ba. Shi wannan Google AdWords, shi ko a cikin kowace ƙasa inda Google taka aiki kana iya buɗa shi. Idan ka tashi buɗa shi, ka buɗa shi da bayananka na gaskiya, sunanka na gaskiya, sunan babanka na gaskiya, sunan garin da kake na gaskiya, don mahi yawanci ba su hoye tambaya ranar aihuwarka ko wani abu haka mai, amma dai sunan ka sa shi da gaskiya kuma ka sa inda yake, saboda kowace waya ta hannu ko kuma kowace kwamfuta tana da wani abu da ake ce ma address IP. Kenan wurin da za a iya gano ga inda wannan wayar daga inda take aiki. Kenan idan misali ka ce a kana Najeriya, su kuma suka bincika.
Kowace waya tana da wani abu na bin diddigi, sanin ina ne take a halin yanzu.
diddiginta, To yanzu kaga wannan bi diddigin kowace waya da take amfani da service tana amfani da shi. Idan ka sa a kana Najeriya, alhali su kuma diddigin ya nuna musu kana Niger, tun ka buɗe za su gwado ma kawai ƙarya ne kake, kuma za su rahe wannan. Kenan ka sa bayananka na gaskiya duka inda kake, ka sa bayananka na gaskiya. Kenan idan ka buɗe wannan shine domin a tabbatar da cewa eh, ka kai yanzu da gaske ne abun ya buɗe, za su turo maka wata wasiƙa tun daga Amurka, za a turo maka ita. To yanzu idan ka sa bayananka na gaskiya, za a turo maka wasiƙa ta zo har zuwa hannunka. To ya ne za ka samu wannan wasiƙa tunda ba su da alaƙa da Nijar? Ne za a ka same ta? Kenan nan ne dole sai ka bi ta Niger Post, kenan wurin aikar
wurin aikawa da karɓar saƙonni, kuma wanda ya shahi duk duniya.
Duk duniya gaba ɗaya. Kenan ita ce nan a ƙasar mu Niger, ita ce Niger Post. Kenan can ne zaka taya a Niger Post ka ce a buɗe maka boîte postale. Kenan wata ma'ajiya ce wadda ta taka ce, ta sirri ce, dukkan abin da aka turo ma ko daga ina yana zakkuwa nan a aje ma shi ciki, sai ka zo ka ɗauki abunka.
Kai ma wanda zaka tura zaka kai shi nan ka aje a ɗoka a Na'am.
tura. Su ɗauka su tura. Voilà, to kaga yadda abun yake. To yanzu idan ka bi ta Niger Post, nan ne zaka kashe waɗansu 'yan kuɗaɗe wanda zan iya cewa domin a buɗa ma wannan ita ma'ajiyar za ka kashe kuɗi kusan jikka 15. Domin a baka makullin wannan ma'ajiyar, makullin za ka ba da jikka 11 a kowace shekara. To kenan yanzu idan ka buɗe a can saman bayanan da ka tura, za ka iya cewa eh, kana da ma'ajiya mai lamba kaza a cikin garin Tawa. Kenan yanzu da sun diba can suna gani, sai su turo saƙon a Yamai, da Yamai a ɗauko shi a kawo shi misali a Tawa, ko kuma a kawo shi a inda ka rubuta, in Zinder na, in ina ne, za a kai ma shi can, sai ka zo ka amso wannan saƙon, sai ka buɗe.
Kenan duk inda post kinka take nan za a kawo maka
nan za a kawo ma saƙon. Kenan zuwa ɗaya za ka kai ka amso wannan lambobin, dama ɗan lambobi guda shida ne za ka gansu da sunanka a sama, sunanka duk da information inda ka ba da, misali bayanan da ka ba da za ka gani su a sama, da kuma shi wannan lamba shida ɗin. Kenan wannan lamba shida ɗin su ne za ka zakwa ɗiyan ɗa shida ne, sai ka zo wanda an ka ce ka sa lamba sirri ɗin, sai ka sa shi, ka sa shi, da ka sa shi za ka ga ya buɗe, za a ce ma barka da zuwa, bayanan kan sun cika. Kenan nan ne za a turo maka ita wannan kyautar da kake cewa wannan shi Trompe ɗin nan ne za a turo maka shi, kuma ka zo ka amso shi. Za ka gane shi wani farin abu ne hakan an rubuta a saman shi YouTube, kuma an rubuta sunan tashar taka, an ce barka, sannu da aikin, ka kai duk mabiya 100,000. Voilà.
Kenan jinjina ce da taya murna.
Murna.
Ka kai wani mataki.
Ka kai wani mataki.
Na Malam Yusuf, game da abin da ya shafi matasa, mun sani abubuwa ne masu matuƙar muhimmanci. Kowane matashi ana son a ga ya kama wata sana'a wadda zai cin amfaninta, kuma wani shi ma ko dangi, uwaye da sauransu suna son su ci moriyar nasu. To wayannan kafafen da matasa ke ɓata lokaci a kai, shin akwai wani alfanu, akwai wata lada ko wani biya da ake iya samu?
Malam Awwal, na gode da wannan tambaya, domin Wannan tambayar tana ɗaya daga cikin mayya-mayyan tambayoyi kuma masu babban muhimmanci a abin da ya shafi kafofin sada zumunta. Yanzu misali idan ka ɗauka su YouTube da su TikTok, kafofi ne wanda misali ma mu ɗauki YouTube, saboda shi ne mutane da yawa ba su san bar cewa YouTube tana iya biyan ka kuɗi kamar yadda baka tunani. TikTok za ta iya biyan ka kuɗi kamar yadda ma hankalinka bai ma kawo maka ba. Kamar yadda na ce, idan wancan dukkanin wancan hanyoyi da ja wancan account ɗin idan ka buɗe shi za a turo maka wannan kyautar. Shi wannan account ɗin ya isa da ka buɗe so guda ya ishe ka, ko da ma YouTube ta ko TikTok na ko Facebook, duka da wannan account ɗin guda dukansu za ka iya samun kuɗi. Da wannan account ɗin kana ka samu kuɗinka na Facebook, kana ka samu kuɗinka na YouTube, kana ka samu kuɗinka na TikTok da shi dai wannan account ɗin ɗa guda.
Yanzu abin nuhi, Malam Yusuf, YouTube za su iya biyan ka, kuma TikTok ta biya ka, kuma Facebook ta biya ka.
Ya biya ka. Dukkansu za su iya biyan kuma da ka wannan account ɗin ɗa guda ɗin nan. Kenan yanzu idan kana da account déjà, duk lokacin za a cewa ka kai matakin biya, abun za a ce ma ka turo mana bayananka. Déjà idan ka ɗauka shi YouTube, shi TikTok ɗin da shi Facebook ɗin nan, gaba ɗayansu kaf ɗinsu suna da alaƙa da Google. Ita Google ita ce babban kamfani na duniya wanda yake da harkar sadarwa duka gaba ɗaya. Komai na da gani sai ya biyo ta hanyar Google. Ko ma menene sai ya biyo ta hanyar Google. Tunda yau misali in ka ɗauka duk idan ka ɗauko wayar ma, in ka su waya, babu waya wadda ba a ce ma ka buɗe account na Google. Misali idan akwai wani shahi da ake ce ma Play Store, kowace waya tana da shi. Idan kana son ka rinka jawo waɗansu manhajoji wanda za su baka damar ka yi wani kasuwanci kamar ko WhatsApp, idan kana so ka jawo wani manhajar nan ta WhatsApp, dole sai ka shiga cikin wannan shi Play Store ɗin, yanayin za ka jawo shi. To shi wannan Play Store ɗin dole dole sai an ce sai ka buɗe wannan account na Google. To ita YouTube, Google tana da alaƙa da kowace kafa ta sadarwa, ba ma alaƙa da kafa ba, tana da alaƙa da wayoyin da ma ake kera gaba ɗaya ma a duniya.
Google.
Google tana da alaƙa da kowace waya. Duk waya da ka ɗauko za ka gani tana da account na Google. Kenan Google ita ce take da sadarwa ma gaba ɗaya ma zan iya cewa. Kenan ita Google ɗin nan ita ce take da wannan content na ce wannan account na AdWords da ka buɗe ya so guda shikenan ya ishe ka. Duk wata kafa za ta iya biyan ka, tana iya biyan ka ta wannan kafar.
Kenan ita Google ita ce alƙaliyar da ke tsakaninka da sauran kafafen.
Kafafen sada zumunta. Google gaba ɗaya duka sadarwa ma ta duniya bisa Google na zaki. Ko ma menene, duk wata kafar sada zumunta da za ta hito yanzu, inda dai tana so a ganin ta saman duniya, kamar yanzu misali kamar a ce ka ɗauka a cikin kowace makaranta, misali yanzu zan iya misali da a ce makaranta, a kowace makaranta idan ka ɗauka akwai babban direction wanda ita ce take duk ko ma menene idan aka taso dai wajen ta na za a taya. To Google ita ce babbar kamar mai gida a ce mai kamar a ce mai gida da yara ne. To Google ita ce mai gidan kowa da kowa, saboda ita Google ɗin ita ta ƙirƙiro ma harka yanar gizo gaba ɗaya ma. Ita Google ɗin ita ta ƙirƙiro shi. Kenan duk wani da zai zakkuwa ya shiga yanar gizo dole sai ya ɗarma alaƙa da Google. To shi kuma Google su ne suke buɗe wannan account na Google AdWords da ka buɗe so guda kana iya samun kuɗinka na YouTube da shi, kana iya samun shi na TikTok da shi. Kenan so guda ne kake buɗe, da ka buɗe ya ishe ka dukkanin kafofin da zaka samu. Sai dai ɗan ƙalubalen shine nan ga za a iya biyan ka kuma za ka samu kuɗi me, amma ita gwamnati mene take samu a ciki?
Ka yi magana kuma ka tabbatar da cewa a wannan kafafen sada zumunta suna biya. To a nan Nijar akwai wanda ke samun irin wannan garaɓasa daga cikin matasa wanda suke ɗaukar biya na wa'annan kafafen sada zumunta?
Sosai, akwai su da yawa. Duk wanda kaga tashar shi da ka ganin ta ga sunan tasha, ga wani ɗan ɗigo nan wari, an yi wani ɗan flash hakan an yi balito, yana samun kuɗi. Misali mawaƙa za ka ganin gehen nan an yi wani ɗan kewaye hakan ga an sa wani abu kamar na waƙa hakan ga a ciki, wani ɗan fari za ka ganin shi. To duk wanda ka ganin shi da wannan yana samun kuɗi. YouTube ita da kanta ma tana nuna mutane da cewa Wala Na cewa ga ɗan ɗigo na not an ɗan kewaye shi hakan ga gehe an sa shi.
Ɗan ɗigon not na abun waƙan nan.
Misali in ka ɗauka irin su nan ga a Nijar wanda na sani, akwai irin su Barakina, da ka kalli tashar za ka ga wannan ɗan ɗigo ɗin na cewa kenan yana samun kuɗi da abin shi.
Da kwantikin shi.
Voilà, akwai irin su MDM ku suna da yawa da yawa 'yan Nijar wanda suke samun kuɗi da YouTube. Duk wanda ka kalli tashar ka gare shi da wannan ɗan ɗigo, To yana samun kuɗi na YouTube.
A Nijar suna iya cire kuɗaɗen da suke samu?
Sosai, suna iya cire kuɗaɗe, tunda yanzu kawai da na ce can, idan ka buɗe wancan kwanta na Google AdWords nan ne za su ce ma ka kawo bayananka na banki wanda za a iya turo ma. To yanzu idan ka tashi ɗauka banki, ka ɗauki banki wanda gudan duniya yana da alaƙa da ita. Misali kan wannan Nijar, zan iya ce ma ni dai bankin na san yana da alaƙa, ban san saurakin ba, wanda san information ɗin shi wanda mutane da yawa suke aiki da shi shine Ecobank. Mutane da 'yan Afirka suna aiki da Ecobank na.
Malam Yusuf, ka yi ma Ecobank talla a cikin.
Na yi musu talla.
Na'am.
Ita gaskiya ce ƙasa. Ecobank shine wanda na san mutane da yawa suna amfani da shi domin su samu kuɗinsu ko a cikin ƙasar da ba a iya biyan ka, saboda suna da wata yarjejeniya ta irin a turo kuɗi ko kuma a tura ta duniya gaba ɗaya. Mai yawanci 'yan Kamaru da yawa wanda na gani suna samu, tunda ko kamar ta ma ba ta da irin waga alaƙa ta tsakankanin gwamnatinsu da YouTube, me na gani 'yan Kamaru da yawa suna aiki da Ecobank domin samu kuɗin su. 'Yan Senegal, ko na ce Senegal tana da abun ga mai, 'yan Cote d'Ivoire ma da yawa suna amfani da wannan shi Ecobank domin su samu kuɗin su. Kenan da ka ɗau idan ka tahi can ka ce a buɗe ma account, misali idan ka buɗe ma account, zaka ce su baka bayanan account ɗinka, domin akwai waɗansu bayanai wanda idan aka ce za a tambaye ka sa lambobi na account ɗinka. To babban matsalar da mutane suke ɗauka, za su sa lambobi na account ɗinsu wanda a sama account ɗinsu, alhali ko ba shi ne ba. Akwai wata lamba wadda za a iya gane bankin da kake aiki da shi. Akwai lambobin sirri wanda ake gane su na duniya gaba ɗaya, ba wai nan gida ba. Wannan account ɗin naka nan gida ne, me kace su baka bayanan shi gaba ɗaya, suka baka, za ka gani a ga lamba da ake gane wanga account ɗin
wanda harakar duniya ce, shi ba wai cikin gida yake ba.
To wannan lamba ita ce zaka sa, ba wai na account ɗin ka nan gida ba, ita ce zaka sa. Idan ka sa ta, daga nan za ka ga sun gwado ma eh, bayanan ka sun cika. Za a ce ma kuma kuɗin ka idan sun kai $100, $100 na Amurka kenan, 100 euro kenan, da sun kai $100 na Amurka, daga wani lokaci za a cewa to yanzu ga kuɗin ka ne, idan kana so za a turo masu. Balle ma da sun kai $100 ma, ba ma idan kana so na, da sun kai $100 na Amurka, za a da wata ya mutu, za a wayo ma alert a ce ma ka tai banki ka bincika an turo ma kuɗinka. Kowane wata haka suke. A wata ma tun ya kai 21, tun ranar 21 suke fara biyan mutane da yawa. Tun 21 ga wata suke fara biya har zuwa 31 da wata, duk suna iya biyan mutane. Ya danganta daga kai biyar taka wani rana suka sata, 21 ga wata ko kuma 31 ga wata za ka samu kuɗinka. Kuma da ka tai banki ka bincika, za ka gani kuɗinka sun taho. Idan ka ga ba su zo ba kuma, za ka iya rubuta musu sako ka ce musu kuɗin ba zo ba kenan, a bincika kenan, sai ga su kuma sun bincika sun turo ma wannan.
To madalla, ka yi maganar Play Store. To Play Store kuma na ga kamar wata akwati ce wadda ke da application application da yawa. Shi ma application ƙirƙirar shi ake yi. Idan mutum ya ƙirƙiri application ya ɗora a cikin wannan kafa ta Google ko kuma ta Play Store, shi ma zai iya samun albashi?
To masha Allah, barakallah. Ka san idan ka ɗauka ita Play Store, kamar yadda ka ce ne, akwati ce ta ajiye manhajoji na kafofin sada zumunta. Duk mutumin da ya ɗauki kaga yana da wata, yana da shi ma sai ka buɗe account. Shi komi na Google account na. Idan ka buɗe account kana da dama. Shi Play Store ma shi na komi sauƙi, saboda shi Play Store so guda ne kake buɗe account. Ina sa tunanin cewa buɗe account in saman Play Store dala Amurka $20 ne. $20 da muka ɗauke su kenan za su iya kaiwa wajen wani jikka 10 ko 11 ko 12 hakan ga. Ka buɗe account so guda. Idan ka buɗe wannan account ɗin, to ko manhaja nawa kake so za ka iya tallata akan wannan account naka. Yanzu misali idan ka muna da manhaja kawai da ka ƙirƙira, za ka iya tallata ta akan Play Store da ka buɗe nan. Misali kuma akwai wanda ya buɗe ya ƙera tashi manhaja, kana yin ce mishi to wani taho, nawa za ka bani in tallata ma manhajar ka a saman Play Store? Kenan kana da damar da za ka iya ka tallata manhajar ka kuma ka tallata. Da ka buɗe na account, to baka da adadin cewa a ce ma a wai manhaja kaza ne zaka iya tallata. A ba su da adadi, so guda ne kake buɗe. Da ka buɗe shikenan, kuma duk wanda ya zo
Kamar wannan shago ne zaka budewa, babu adadin duk kayan da zaka kawo dai ka kawo ka saida.
Wala to ka gani, duk wanda ya zo ya yi téléchargen wannan manhajan, za a baka wani kaso daga cikin abun da ya ji téléchargen wannan manhajan. Kenan Kaga abin da ya mana karanci a cikin ƙasar Nijar, ba mu da maƙirƙira manhaja. A lokaci ya kamata a ci matasanmu su rinka ƙirƙirar manhaja. Idan kuna so a samu ku tattara, kuna kun kai ku 10, kowa ya ƙirƙira manhaja sai ko. Ai so da yawa idan ka ɗauka wannan shi wannan Play Store ne, akwai manhajoji da yawa wanda za ka hudowa, kana duba abun da an ka rubuta ko kuma foton da aka sa, abun da za su yi, da ka shiga kuma ba haka nan na ba.
Na jabu ne.
Na jabu ne, ba na gaskiya ne ba.
Za a iya ce maka misali wannan application ne na gyara hoto.
Da ka
sai ka ɗauko application ki sai ka ga shirme ne ba.
Shirme ne kawai. To ka gani irin abun da matasa da yawa na duniya suke amfani da shi.
Malam Yusufu, ka ɗauko bayanai dalla-dalla game da alfanun da matasa za su iya samu game da yanar gizo-gizo. Wane irin kira za ka yi ma matasa akan su duƙufa da neman ilimi, musamman ilimi, an ce ilimi ya danganci fusaha ta zamani?
Na gode sosai, Malam Awal, da wannan damar da ka bani in kira ga matasa. Kirana na farko da zana fara yi ba zuwa ga matasa ne ba. Kirana na farko da zana fara yi shine zuwa ga magabata. Magabata ya kamata su ba matasa dama ta yaya ne ya kamata a yi matasa su rage zaman banza. Yau matasa da yawa suna kukan cewa Nijar babu aiki, babu aiki, babu aiki, alhali kowanne cikinsu yana da wayar da yake shiga TikTok, yana da wayar da yake shiga YouTube, yana da wayar da yake shiga cikin Facebook. Kenan ya kamata a ce gwamnati ta ja ta ga wannan kafofin na sada zumunta. Idan dai har wannan kafofin na sada zumunta kamar yarjejeniyar da za su cewa a yi domin su fara biyan mutane a cikin ƙasar nan ba yarjejeniya ce wadda ta saba ma ƙasa ko za ta cuta ma ƙasa ba, ya kamata a ce to sun ba wannan kafofin su zamna a cikin Nijar su buɗe wannan damar ta biyan matasa domin matasa su samu aikin da za su yi. Yau ga sunan tun ma ba a ba su ko dala suna ta yi, ƙaƙa za a ba su kuɗi? Kuma ita karan kanta gwamnati yau idan aka ce wannan kafofin sun zaka a cikin ƙasa, duk lokacin za ta biyan wanda ya aiki a cikin ƙasar nan, dole sai ta hidda ma wani gwamnati wani kaso irin na fatanti na zaman ƙasa. Kenan nan gwamnati za ta samu kuɗin shiga ta kafofi wannan na sada zumunta. Me amma yau a ce 'yan ƙasar Nijar suna nan suna ta aiki, suna ta aiki, suna ta aiki, aikin da suke na banza ne. Yanzu misali idan ka ɗauka mutum ne wanda ya yi shekara 10 yana YouTube, tashar shi ta kai, tun shekarar da ya fara tashar shi ta kai biya, yanzu ya yi shekara 10 ba a samu biya ba. Wannan duk shekara 10 da ya yi na banza ne, saboda sai radda ka samu YouTube da cewa to yau fa kana son a fara biyan ka, lokacin na za ta cewa to da yau ta fara biyan ka.
Kenan a taƙaice, Malam Yusuf, kana son ka ce 'yan Nijar da yawa sun yi hasaran maƙudan kuɗaɗe wanda ya kamata a ce wannan kafafe sun biya su, amma kuma an huce shekara da shekaru ba a biya su ba.
kuɗaɗe Ba a biya su ba. Ka gani duk bidiyon da in bidiyo ka ɗora sama YouTube in ya kai shekara 100, in wani ya kalle shi, to kana da damar da za a biyan ka. Me amma yau saboda baka rubuta da cewa, ka san kamar yanzu a ce ka kawo abu ne a kasuwa ka aje, kamar misali ka ɗauko sashen fiya ta kawo a cikin inda mutane suke wucewa, kawai ka aje, ko biyo shi ɗauka, ko biyo shi ɗauka, ko biyo shi ɗauka, kenan babu zancen wani zai baka kuɗi. Me in dai ka kawo ka aje da saman shi ka rubuta dala 5 5, ba mai damar shi ɗauka da sai aje ma dala 5. To ke haka ne shi ma YouTube, duk in dai ba ka zaka ce musu to da yau kai kana son a fara biyan ka ba, to in shekara 10 an kai su sai dai su ci kuɗin su, babu ruwansu da kai, tunda har baka ce musu kana son a biya ka ba. Kenan matasan mu diya ko mutanen mu diya suna asarar kuɗaɗe ta dalilin wannan rashin wannan abun. Kenan idan gwamnati ta buɗa, matasa diya za su bar wanda yake samun misali jaka 100 duk wata. Yau Nijar ai babu inda ta kai matasa wani suke ba da dariya ko kuma suke yin wani abu na hikima kamar Nijar. Yau duk wani abu da suke yi gaban za suna yin shi, idan da a ce yin shi ne suke dan samu kuɗi, wallahi wani ko ya so ya sata bai yi ne. Tunda idan da a ce ka san da cewa YouTube za ta biya ka jaka 50 ko jaka 60 ko jaka 100 ga wata, me zai sa ka kai sata?
Ban gani.
Ba ka sata. Kana ma za ka ce kai wani ba ni bashi na jaka 20 ko kuma ba ni bashi, ka san da cewa tabbas na sai kuɗinka sun zo ƙarshen wata. Kenan in ma bashi ka ci, ba ka zuwa kai sata, me kana iya cin bashi da kuɗin nan su zo ka biya mutumin nan. To a yau an kai matakin matasa da yawa a cikin ƙasashen duniya akwai wanda suke tar da kuɗi kusan fiye da miliyan 1 duk wata, amma matasan Nijar ga suna tallatawa ba su samun ko dala. Kenan kira na ga gwamnati ta gyara, ta duba, ta kusanci wannan kafofin na sada zumunta domin a samu a gyara wani al'amari. Kira na zuwa ga matasa shine su dage. Kar ku ce wai a'a dan ba a samun kuɗi, bale ba ma ba a samun kuɗi na ba, ana samun kuɗi. Wancan hanyoyi da na gaya muku idan dai kuka bi su za ku iya samun kuɗi. Kuma ga wanda misali ba su iya ba suke so kuma a taya su, Za su iya tuntuɓa Malam Awal, su da suke da kafar ta sa Dandalin Taurari TV. Za mu iya taya su su buɗe wannan account nasu a nan cikin nan Nijar, su rinka samun kuɗi da wannan account nasu.
Wanda yake son ya samu gajiyar abin da yake ɗorawa na bidiyoyi ko kuma wasu tallace-tallace da ya kai adadin a biya shi A nan cikin garin Tawa ma, za ka iya neman mu domin gyara maka hanyoyin da za ka riƙa samun kuɗaɗen shiga ta wannan kafafe naka, tashoshinka da ka buɗa, ko TikTok ko YouTube da sauransu, insha Allah.
A biya shi.
Na masu saurare, duka-duka a nan muka zo ƙarshen wannan tattaunawar. Ni Muhammadu Awal Adam da na jagoranci wannan shirin tare da ɗan uwa Malam Yusuf muke cewa ku ci gaba da bibiyar Dandalin Taurari TV da za mu ci gaba da yaɗa muku shirye-shirye mabambanta. Masalam.